Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa cikin ci gaban darasin place value, darasin mathematics wanda muka fara a baya. A wannan darasin za mu ci gaba da bayani a inda muka tsaya, kuma za ka fahimci menene ake nufi da a wuri wanda ya zama na bayan na 1000 kamar yadda muka yi alkawari. A ƙarshen wannan darasin muna fatan za ka iya yin bayani akan abun da ya zama 100,000 ko kuma mu ce miliyan 1. To, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Kamar yadda muka yi bayani a farko, mun yi bayani akan tens, hundred unit. So 10 hundred units ɗin nan ba ka buƙatar yanzu mu rubuta maka unit, mu rubuta maka tens, mu rubuta maka, kawai sai mu ce bari mu rubuta U a matsayin unit. Sai kuma mu rubuta 10 a T a matsayin tens, sannan mu rubuta H a matsayin hundred. Sai kuma mu rubuta TH a matsayin thousands. To, yanzu abin da za mu duba a nan shi ne, idan aka baka nambobi misali, wannan kusan ce maimaici ne, idan aka baka nambobi misali muka ce 3, 5, 35, muka zo muka baka na biyu a matsayin 401, muka zo muka baka namba kamar misali mu ce 5, 9, 3, 5, muka ce ka shirya wannan abun a cikin wannan table ɗin da muke da shi. To, kuma ka tabbatar ka sa kowa a wurin shi da ya dace. Yadda za ka yi shi ne, za ka ɗauki na wannan 35 ko kuma in ce 3 da 5, sai ka fara da ɓangaren dama, sai ka sa 5 a ƙarƙashin U direct. Bari mu ce 5 a nan, sannan sai ka ɗauko 3 kuma a nan, ka gama da shi. To idan ka tashi lissafin ka za ka ce ok, ƙarƙashin abun da ya zama na irgen ɗaya muna da guda biyar, abun da ya zama irgen goma goma muna da guda uku, kaga kenan muna da 35. To, sai mu zo mun gama da wannan, yanzu saura wannan. Sai mu zo 1 a ƙarƙashin unit, 0 a ƙarƙashin 10, sai 4 a ƙarƙashin thousand. In ka lura za ka kamar yadda muka sa su a layi babu wani kwana. To haka ake so ka sa su, kada ka zo ka yi wani abu wanda ya tsaya tsakanin nan, shi ba a nan ba, shi ba a nan ba. So kai ƙoƙari ka kiyaye wannan. So anan muka ce ka fassara, za ka ce ok, ai ƙarƙashin unit muna da ɗaya ne a nan, sannan ƙarƙashin gommomi ko kuma in ce gommai muna da zero, babu komai. Sannan a ƙarƙashin ɗaruruwa muna da 4, ma'ana huɗu. Kaga za ka iya cewa 401. Da a nan akwai wani abu za ka iya cewa da wani abu, misali a ce kamar uku ne za ka ce 30, amma yanzu babu komai, kawai sai ka tsallake ka je ka kira na gaba. To, bari mu je na gaba, shine 5935. Za ka sa 5 ne a nan, sai ka sa 3 a nan, sai ka sa 9 a nan, sai ka sa 5 a nan. Hakan zai tabbatar maka da cewa a gidan dubu ma an samu. To muna da gidan ɗaɗɗaya muna da biyar, gidan goma goma muna da uku, 30 kenan. Gidan ɗari ɗari muna da tara, muna da 900 kenan. Gidan dubu dubu muna da biyar, muna da 5,000 kenan. Sai ya zama mun ce 5,000 a nan da 935. Shi kenan ka gama. Kana yin haka ka gama kuma ya yi kyau. Abu mai muhimmanci za ka duba shi ne kamar yadda na fara rubutun daga nan, ma'ana daga wannan, kowanne za ka tashi ka sa, ka tabbatar ka fara rubutun daga gefen dama, kana sa su ɗaya bayan ɗaya har izuwa na ƙarshen da zai bayyana a nan. To, bari mu ƙara shiga cikin challenge. Idan aka ce challenge ana nufin bari mu sa abun ya zama kamar ƙalubale. To yanzu mu ce abun ka zo ka samu da zero da yawa, kamar misali ka zo ka samu, bari mu ce ka zo ka samu 1000 haka. Ya za ka yi ka kira wannan? Ya za mu sa shi a nan? Kawai za ka zo ka ce to bari mu fara da zeron ƙarshe, sai ka ce Ga 0 a nan, ga 0 a nan. Ka tabbat ka ga ina sa su ƙarƙashin misali center, bana bin a gefe gefe ko kuma bana rubuta shi a wani wuri kamar a gefen nan. Ina rubuta kowanne a ƙarƙashin ko kuma inda ya kamata a rubuta shi. Kai ma hakan za ka yi. Sai kuma ka zo ka sa 0 a nan, sai nan 1. To in ka tashi kiran wannan, kawai za ka ce a gidan ɗaya ba mu da komai. A gidan goma goma ba mu da komai. A gidan ɗari ɗari ba mu da komai. A gidan 1000 ne muke da ɗaya. To kaga sai ka ce kawai 1000, sai ka rufe bakinka, kar ka yi magana. Kawai kana cewa nawa ne a nan, kawai ka ce 1000, sai ka yi shiru. Domin me? Duka sauran zero zero ne. Tom, haka ne. Ho, hakan za ka gane cewa ok, ashe 0000. To yanzu me yasa bara mu ce kawai mu sa 1 mana kawai. Mu sa 1 mana kawai. To matsalar da ka samu shine ka san muna ɗaukan ta ɓangaren dama. So idan ka sa 1 ne kaɗai, in muka zo za mu sa shi nan, kawai za mu zo mu sa shi a iya wannan wurin nan ne. Don aka ce 0 ba komai, eh ba komai, to mu shafe su mana. Ba zai yiwu ka shafe su ba, domin idan ka sa shi a nan zai zama ya zauna a ƙarƙashin unit ne kawai. So bare amsa sunan shi na dubu ba, don kafin ya amsa sunan shi na dubu dole sai ya zo wannan gidan. Kuma kafin ya zo wannan gidan dole sai ka samu mai kasa a waɗannan gidaje ɗin. So kaga kenan zero ya zama yana da amfani a wannan wuri, ya zama in ɗayan ne ka samu, automatically zai zauna gidan unit ne. Idan ko ka zo ka samu misali, an samu 0 1. To zero nan muka ce da shi za ka fara, ko kuma in ce da abun da ke gefen can za ka fara. So kaga za ka zo ka sa shi a nan, sai ka zo ka sa shi 1 kuma a nan. So yanzu za ka gane cewa ashe zero ya zama dole ka sa shi, in ba haka ba, ba zai yiwu ka kira shi a matsayin abu wanda yake da gidan dubu ko fiye da haka ba. Idan na ba da assignment yanzu na ce, sai na zo na maka rubutu haka, sai na ce 0 1 0 0 1, na ce nawa ne wannan? Za ka zo ka samu haka 1 0 0 1, sai ka bar shi haka. Idan muka duba za mu ga wannan za ka iya yadda shi domin ya zo hagu da abun da ya zama na namba, shi za ka iya yada shi. Amma idan zero ya zo dama da abun da ya kasance number kamar irin 1 ɗin nan a misali, ba zai yiwu ka yadda shi ba, domin zai taimaka 1 ɗin ya ƙara shiga mataki na gaba. Amma idan ta gefen nan yake, zero ba shi da amfani. Idan na ce ka kira min nambobin nan, kawai za ka ce min 1000. To misali a ce kana so ka ce da ɗari wani abu a nan, kana so ka yi magana, ba za ka yi magana ba don zero ne. Kada ka yi magana a wurin, kawai ka tsallake. Sai ka zo gidan ɗari goma goma ba komi, kada ka yi magana a wurin shi ma. Sai ka zo gidan 1, kawai ka zo ka faɗi 1 ɗin, sai ka ce 1001 kawai. Idan ina so rubuta 1050, kawai sai in rubuta 1 a nan, sai in yi 0 a nan, sai in yi 5 a nan, sai in yi 0 a nan. Ga 1000 a gidan ɗari ba komi, a gidan goma goma muna da biyar, ya zama 50 kenan. Da me nan zero ne, kaga sai ka bar shi haka. Hakan kuma za ka gane cewa idan kana so ka rubuta 50 ashe haka za ka rubuta. To in 40 fa, ma'ana goma guda huɗu, kawai za ka rubuta 40. In za ka rubuta 30 fa, sai ka ce 30. In za ka rubuta 20 fa, 20. In za ka rubuta goman fa, kawai 10. Shikenan. Me amfanin zero nan shine ya tsallakar da wannan daga gidan nan ya zama gida na biyu. Ma'ana kamar yadda na ce, idan ana irga wani abun da ya zama kamar goro, inda ake irge, sai sun gama irge goma sai su wurga ɗaya a wannan gida, su irga goma su ƙara irga wani, ƙara wurga ɗaya a wannan gida. To wannan gidan shine zai ɗauki gidan goma goma. Muddin kana so ka rubuta abun da ya zama 10 ko 20 ko 30 ko 40, abun da ya zama dai goma goma, to dole sai ka tabbatar da gidan nan akwai wani abu. Idan ya tsaya iya nan ne, kana gidan abun da ake girge ƙwara ɗaya ɗaya ko ƙwaya ɗaya ɗaya ne, sai muke faɗa a Hausar ku ba.
Wannan shine. Zan ɗan maimaita kaɗan. Amma ta wani yanayin yanzu ba sai na nuna maka tens, hundred and unit ɗin nan ba. Kawai zan iya ce maka, mu ɗauki misali wannan 3, 5, 7. Aka ce ka kira wannan. To, ba sai na zana maka tens, hundred, unit ba. Kawai na farko a matsayin unit, na biyu a matsayin tens, na kawai za ka ce min 300, nan gidan goma goma mun samu biyar, 50, nan mun samu bakwai, shikenan fa. Kada ka sake wani abu, kawai ka bar shi haka. Idan ko mun zo mun ƙara samun zero a nan, to yanzu matsayin wannan ya canza daga wurin ɗari ɗari, wannan ya canza daga wurin goma goma, wannan ya canza daga wurin ɗaya ɗaya. Dalilin zuwan wannan ya zo ya ci wurin ɗaya ɗayan, wannan ya ci wurin goma goma yanzu, da yana wurin ɗaya ɗaya. Wannan kuma shi kuma ya zo ya ci wurin ɗari ɗari, wannan kuma ya shiga wurin dubu dubu. Sai mu ce 3,570 daidai. In ka ga zero kar ka yi magana, kawai ka tsallake. Shi yasa in ka ce da 70 kawai shi kenan. To, a cikin group na WhatsApp za mu tura assignment kuma za mu buƙaci ka yi su a take domin cin darasi na gaba. To, a inda muka tsaya a nan mun tsaya iya dubu dubu ne. Mun yi unit, mun yi tens, mun yi hundred, mun yi thousands. So yanzu kuma abu za mu yi na gaba shine za mu shiga ten thousands. To, bari mu yi haka. Mu ce a nan muna da unit, unit, sai a nan muna da tens, tens, sai a nan muna da hundred, hundreds, hundreds, sai a nan muna da thousands, thousands, sai a nan muna da ten thousands, ten thousands, thousands, sai a nan muna da hundred, hundred thousands, thousands. Bari mu ce nan layi ne daban-daban, wannan gidaje ne daban-daban. Bari mu ce nan gidaje ne daban-daban. So muna da hundred thousands. So bayan mun yi 100,000 za mu zo mu samu millions, millions, millions. Bayan mun samu millions kuma muna da 10 millions. Bari mu ce TM, ma'ana 10, T a matsayin tens, millions a matsayin M. Sai kuma muna da 100 millions, H, mu ce M a matsayin 100 millions. Sannan mu zo muna da billions, billions, mu ce billions, billions. So za mu iya zuwa mu ce kuma muna da tens billions, ko kuma mu ce 10 billions, 10 B, mu ce bari mu sa kawai TB, TB a matsayin tens billions, TBS. Sai mu zo mu ce 100 billions, 100 billions. Shikenan fa. Me bambancin shi ne kawai ana ƙarin kaza, a ƙara kaza, a ƙara kaza. To, inda ka fahimci abin da muka yi a farko, wannan ma ba wani abu mai wahalan ka fahimta ba ne. A nan muna gidan unit. Idan ka zo ka samu namba a nan, misali mu zo mu sa 3, ana nufin ƙwara uku. Idan ka yi uku uku nan har sun kai tara, har sun kai zagaye ɗaya na 10, sai ka aje ɗaya a nan. Idan sun kai zagaye na 10, za ka yi ajiyewa a nan, a na gida na gaba a nan. Idan sun kai zagaye za ka aje a nan. Idan wannan ma ya kai za ka aje a nan. Idan wannan ya kai za ka aje a nan. Idan wannan ya kai za ka aje a nan, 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 za ka aje a nan. Kaga idan muka ƙirga za mu ga muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Duka waɗannan wurare ne daban-daban, kowane wuri yana da matuƙar muhimmanci. To amma za ka iya ce min ai ba daidai na rubuta ba. Ma'ana na fara daga ta can zuwa da nan, ya kamata a ce na rubuta su ta, na zo na fara daga 1 a nan. Na zo na ce matsayin daga nan ya fara. 1, sai nan 2, sai nan 3, sai nan 4, sai nan 5, sai nan 6, sai nan 7, sai nan 8, sai nan 9, sai 10, 11, sai 12 a nan. Kowane matsayi ba zai cika ba sai adadin lambobin bayansa sun cika. Ba zai yiwu in zo in baka kawai 35, bari mu ce 35 haka. Kawai bari in zo in baka 35, 3, 3, 5. Kawai sai ka je ka fara samun shi daga gidan farko can ba. Ba zai yiwu ba kwata-kwata. Sam sam ba zai yiwu ba. Za ka fara sa shi ne daga gidan farko, sai wannan ya shiga na biyu, sai wannan ya shiga na uku in akwai. Haka haka har su tafi. To, bari mu gani. Misali a ce ka zo ka samu lambobi da yawa waɗanda suka kai haka. Misali ka zo ka samu haka, haka. Muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To, kar ka wani dogon wahala. Kawai abin da za ka yi, ka je ka sa su a inda ya kamata su shiga. Sai ka zo ka ce to, bari mu gani. To, sai ka ɗauki, muna da 1 a nan. Za ka sa 1 a nan, sai ka sa 0 a nan, sai ka sa 5 a nan, sai ka sa 5 a nan, sai ka sa 9 a nan, sai ka sa 7 a nan, sai ka sa 4 a nan, sai ka sa 8 a nan. To, abin da za ka zo ka lura da shi shine sai ka zo ka ga, okay, mun fara daga ina ne? TM muka ce 10 million. To, sai muka zo wurin 10 million sai muka ce a'a, a wurin 10 million ɗin nan muna da 8 a ƙarƙashin 10 million. So in 8 ne, mu ce 8 times 10, kaga muna da 80. Kaga sai mu ce 80 millions. Ha, 80 millions. Sai a nan muna da wannan unit ne amma na millions. Zai zama 4 millions. Ma'ana an yi millions da yawa ne a nan. In an cika ɗaya sai a wurga a nan, har nan ya zama takwas, sai nan kuma aka zo aka tsaya a huɗu. Ma'ana nan gidan ƙwali ɗaya ɗayan miliyon ne, nan kuma goma goman miliyon ne, kamar dai yadda muka yi a farko. Sai nan aka zo thousand, ma'ana dubu dubu, amma ɗarin dubu dubu, ma'ana dubu ɗari ɗari. Bari in fara mana daga farko, wataƙila ko zai fi yi mana ma'ana. Misali a nan unit muna magana akan ƙwalli ɗaya. To da ya kai wani adadi sai aka ɗauka aka sa a nan, sai ya zama goma, goma, goma. So goma goma an cika 10 cif sai aka ɗebe su gaba ɗaya sai aka bar wurin ba komai sai aka sa a nan. Ana yin haka sanda aka yi nan guda biyar. Sai aka zo aka tsaya nan yana da ɗaya. To wannan guda biyar ɗin su kuma wurin ɗari ɗari kenan. Ɗari ɗari ana yin ɗari ɗari har ya kai wani adadi aka zo aka kawo nan ɗaya. Ya kai wani adadi aka kawo nan ya zama biyu har aka kai nan wurin ya zama biyar. Nan ma aka zo aka tsaya a nan iya biyar. Sai kuma aka zo aka ƙirga na nan suna yin biyar biyar ɗin ba a tsaya ba. Haka in sun cika, in nan sun kai 10 sai a ɗauka a kawo su nan. In sun kai 10 sai a ɗauka a kawo su har aka yi tara a nan. Ba a bar ƙirgawa ba, haka aka ta yi nan tara ɗin. Shi kuma ba wai ya tsaya ba ne. Dama an yi, an yi, an yi ya cika an ɗauka an kawo nan. An yi, an yi ya cika an ɗauka an kawo nan sanda aka kai bakwai a nan. To haka haka abubuwan suka ta tafiya.
So in nace zan kira su a nan, kawai zan ce nan gidan ɗaya ɗaya, nan gidan goma goma ba komi, nan gidan ɗari ɗari guda biyar. So in zan kira iya misali a wannan guda ukun nan kaɗai, sai in ce 500. Misali a ce iya ukun nan kaɗai, sai in ce 501 a matsayin 501. Idan zan ƙara gaba in haɗa da na dubu nan kuma, sai in ce 5,501. Idan ko zan haɗa in ƙara na gaba, sai in ce to ai a gidan dubu dubu nan gidan dubu goma goma ne, sai zama gidan dubu goma goma ina da guda tara. Dubu goma goma kawai har guda tara, kaga ya zama 90,000 kenan. To sai in ce nan 90,000, nan kuma ɗazu muka ce 5,000 ne ko? Sai mu ce to ga 90,000 ga 5,000, sai ya zama 95,000. Ma'ana in zan kira iya nan zan ce 95,000, 95,501. Wancan kenan da ɗaya wannan. To wannan kenan. Idan kuma na ce zan haɗa da nan har da wannan 7 ɗin yanzu, sai in kira nan gaba ɗaya. Kaga zan ce a gidan dubu ɗari ɗari ne ina da bakwai. Kaga zan ce 700,000. A nan kuma in ban manta ba ina da na ce 95 dama na haɗa wa'innan. So ga 700,000 yanzu, kaga zan ce 795,501, ɗayan ƙarshen can. Shikenan fa, ka gama da wannan. To idan ko misali a ce zan zo in haɗa da wannan miliyon ɗin nan. A gidan miliyon muna da huɗu. Gidan miliyon zalla, ba wai miliyan goma goma ba. So kamar yadda muka yi a nan dubu dubu ne kawai muka ce 5,000. So a nan kuma gidan miliyon miliyon ne kawai, sai aka sa miliyan 4. To sai mu ce miliyan 4, dama mun kira wannan matsayin 700,000. Sai in ce 4,795,500. Wannan ba za ka faɗi maganan komi ba, za ka tsallake shi. So sai ka zo nan da 501. To 4,795,501. Sai mu ƙara gaba mu ce to TMs, ma'ana tens millions, 10 millions. Sai in ce to a tens millions ina da 8. Sai in ce tens, 10, 10, 10, 10, 10 times 8 zai zama 80. Lallai sai in ce to ai a nan tunda ba wai ɗaɗɗayan miliyan ba ne aka aje a nan. An aje miliyan goma goma a ruɓe. Misali an yi dunƙulin miliyan 10 aka aje, sai aka ce ɗaya. An yi dunƙulin miliyan 10 aka aje, aka ce biyu. An yi haka haka har sanda aka yi guda takwas a nan. To ai in zan ƙirga gaba ɗaya, kaga zan yi lissafi ne a matsayin miliyan 80 kenan a wannan wuri. Sai in ce miliyan 80. Nan kuma muka ce guda huɗu ne, ma'ana wurin da ake ajiye miliyan ɗaya ne a wannan wuri. Mutuna miliyan 1 kawai ake ajiye a wannan wuri. Nan kuma miliyan goma goma ake ajiye a wannan wuri. Sai aka ce to miliyan 8, tun da wurin an zo an samu guda 10, an zo an samu guda takwas kuma goma goma ake ajiyewa, kaga zai zama miliyan 80. To nan da huɗu da ɗari bakwai, da 700,000. Ok, bari in sake koma farko kar in ruɗe wani. Miliyan 80 nan da huɗu, miliyan 84. Mun tsallake gidan miliyan, yanzu za mu shiga gidan dubu dubu. Da 795,501. Idan muka lura za mu ga cewa wannan gidan aje ɗaya ɗaya, wannan gidan aje goma goma, wannan gurin aje ɗari ɗari, wannan gurin aje dubu ɗaya ɗaya, wannan gurin aje dubu goma goma, wannan gurin aje dubu ɗari ɗari, wannan gurin aje miliyan ɗaya ɗaya, wannan gurin aje miliyan goma goma. Wannan shine kaɗai abun da za ka riƙe ka iya rubutu da yawa. To wannan abun yanzu ni da zan iya kira maka kala, in ce rubutu da yawa, dole sai na kalli irin waɗannan abubuwan sannan in kira maka. Ba na buƙata domin ci daga na zo na ga haka kawai abun da zan yi, zan ƙirga ok, sai in sa comma a nan. Na san nan gidan ɗari ɗari ne, ko wace tsiyar ma gidan ɗari ɗari.
Sai zan yanka wani comma a nan, sai in ce to ai nan duka gidan dubu dubu ne, amma kawai zan ware a wannan gidan 1,000, wannan gidan dubu goma goma ne, wannan kuwa gidan dubu, amma ɗari ɗarin su ne a wurin. Sai kuma yanzu in ga nan, sai in ga okay, wannan gidan miliyan ne ai tunda an tsallake dubu, amma me yake faruwa nan? Guda biyu ne kawai. Sai in ce okay, 84,795,501, shikenan. Haka kuma misali na zo na ga wani abun da ya fi haka yawa. To, za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu ci gaba inda za mu yi bayani dalla-dalla ta yadda za ka yi ka kira waɗannan. Kasancewan mun kira su yanzu, amma za mu ƙara ba da bayanai da yawa a darasi na gaba. Fatan mun fahimci wani abu a cikin wannan darasi ɗin, kuma mun ji daɗi, kuma mun gane abun da ya kamata mu gane. Idan ka fahimta kuma ka gane kuma ka amfana daga cikin wannan darasi ɗin, kakan iya yi mana like, kai comment, kuma kai sharing waɗanda ba su samu wannan darasi ba. Sannan ka yi subscribing in ba ka yi ba. Hakan zai taimaka wurin gina Ma'anin Science School. Mun gode sosai da gudunmawa da kuke bamu ta hanyar like, sharing da kuma comment. Sai mun haɗu a darasi na gaba.